Wannan rana akwai tashin hankali a ciki. Ta ce yawmun mashhud, ranar za a halarta kowa da kowa, babu wanda bai zai halarci wato ainihin wannan ranar ba. Ba za ka ce a ni ina da uzuri sai gobe dan zo. In an kira interview a nan duniya, wani ya zo yau, wani sai ce to ni sai gobe ina da uzuri, wani ya ce sai jibi. Amma lahira fa, in an kira interview kowa da kowa ne, babu wanda bai zai halarta ba. Kuma za a zo a taro a wurin ba kaciya, babu riga, ba takalmi, kuma kowa ta kansa ta kansa yake yi, nafsi nafsi, kowa ta kansa yake yi, yana tsorace, bai san sakamakon ya zai kasance masa ba, bai san sakamakon ya zai zama ba. Ubangiji ta ce wa ma nu'akhiruhu, ba abin da ya sa muka jinkirta wannan ranar illa li ajalin ma'dud, sai saboda wani ajali wanda yake abin lissafawa. Ma'ana kwanakin duniyan ne bai kare ba, shi yasa ba mu tada alƙiyaman ba. Don kafirai sun yi ta kalubalantar manzalar sa sama cewa alƙiyaman ta zo mana, alƙiyaman ta zo mana, kana ta gaya mana cewa alƙiyama, alƙiyama ta zo mana. Allah ya ce akwai ɗan saura, za ta zo ɗin, kuma in ta zo ai shikenan ba, za ta zo. Saboda haka ya jinkirta ta saboda me? Akwai ƴan kwanakinta da suka rage. Allah haka ya kaddara, kuma bai zai canja wannan kaddaran ba sai kwanakin duniya ya kare sannan lahira ta zo. Amma don haka ba da zai canja tun da ya tada alƙiyama tun a zamanin su Abu Jahal, da alƙiyama ta tashi, don sun yi ta neman ta, sun yi ta neman ta, amma aka ƙyale su. To babu wanda ya san kuma shi za ta tashi sai Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.